Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Real Abba Effects, inda muke karanta muku littafin ‘'Yancina, tare da ni mai karatu Musa Muhammad, wanda kuka fi sani da Real MK. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. To, insha Allahu zan gyara. Zuciyarta kuwa tana cunkushe. Haka suka zauna tare yana ƙoƙarin kwantar mata da hankali, don ya ga hankalinta ya tashi. Sai magariba ya fita, tuni ta yi alwala ta yi sallah, tana roƙon Allah ya ba ta ikon biyayya wa mijin nata. Ya ba ta ikon daurewa buƙatunsa. Abun na cinta, sai dai kuma Adda ta mata hani da faɗin sirrin gidanta ga wani. Ta gwada mata muhimmancin haƙuri, haka ya sa ta shanye. Ta ɗauko wayanta ta kira Adda suka gaisa. Sannan aka ba wa Amra suka gaisa. Inda take cewa Amra ta zo ta mata hutu. Adda ce ta hana ta, a cewarta kina amarya me za ki yi da ƙaramar yarinya yanzu kuma? Sai bayan isha ya shigo, ta miƙe ta ɗauko masa kayan haɗin tea. Dama shi baya cin abinci da daddare sai dai ya sha tea. Ta haɗa masa ta rusuna ta bashi. Ya gama sha sannan ya yi kallo kafin suka nufi ɗaki suka kwanta. Cikin ikon Allah ta ƙoƙarta ta danne azabar da take sha har ya gama yadda yake so da ita. Sannan ya juya ya fara bacci abinsa. Nan ta zauna ta yi kuka har ta gode wa Allah ta miƙe ta shiga toilet. Sai ganinta ta yi jina-jina. Tsantsar bushewar jikinta ya sa ta ji ciwo. Ta yi kuka sosai sannan ta kwara ruwa ta fito. Tana zaune tana kallonsa har asuba ta yi. Tashinsa ya yi ya ganta nan ya nufi toilet don shi ma ya yi wanka. Kafin ya fito ta haye kan sallaya, shi kuma ya nufi masallaci. A daddafe Amira ta cika wata 2, tun wata ɗaya Aminu ya koma makaranta. Tare suke tafiya su dawo tare. Tuni ta fara shirin exam ɗinta. Ba ta samun lokaci ita dama kullum suna makaranta. Har rana take yi mata a can ko kuma wataran ma har ta kai dare. Ta gagara yin ƙawa a makarantar wacce za ta sake da ita. Tsantsar Amira tana da rashin yadda, ba ta kuma son cushewa a al'amarin mutane. Tana ƙoƙartawa ta yi buƙatunta dangane da na gidanta gaba ɗaya. Sai dai na ce ya gagara sakewa shi ba da ita. Domin kuwa a ƙarshe har dabino take haɗawa ta haɗa ta sha da kankana ta sha abin gaba ɗaya ita dai ya ishe ta. Kuma tana haɗa mazarƙwaila, abin duk ya dame ta. Ga shi dai a group ɗin tana ganin mutane suna cewa yana masu aiki ga wanda ya sha, amma ita kuma dai har yanzu shiru. Ga kuma mijinta mabuƙaci ne, tun aurensu har ranar bai taɓa yabonta ba wajen yin sunna. Tana ladabi da biyayya, iya girki, kwalliya ga iya lafazi da kwantar da murya. Mace ce A1, sai dai fa ta fannin gado ne babbar matsalarsu. Shi a kullum gani yake daga ita ne ba ta sakin mishi jiki. Tun da ya nemi abokinsa ya masa bayani yake cewa Mace ana ji mata ciwo ne idan an mata dole. Ba za ta saki jikinta ba kamar yadda shi Aminu ya ce masa tun farko. Tun farkon aurensu haka take yi. Ta ƙi sakin jikinta, ya ce hanya ɗaya zai bi, dole ta saki jikinta in har za su zauna lafiya. Ya koma ya zo ya gaya mata, ta ce masa in sha Allahu kamar yadda take faɗa masa koyaushe. Amma babu sauyi kwata-kwata. Tuni ya fita hidimarta, wadda ita kuma a ganinta kamar ya bar ta ta huta ne ta nutsu a kan karatunta. Har ta gama exam za su yi wasa da dariya, su ci abinci tare, su yi yawo a gari, babu abin da ba a yi wanda a matsayin mutum bare ba zai ce sun ba shi sha'awa ba. Hatta abokansa sukan ce masa ya ci sa'ar mata, dama a ce su ma haka suka samu. Yakan yi dariya ya yi shiru domin kuwa mai ɗaki shi ya san inda yake yi masa yoyo. Da suka gama exam dagewa ta yi wa Adda sai da ta kawo mata Amra, dama suna hutu. Tuni ta fara rage mata wasu abubuwan domin Amira akwai tsafta, sukan zauna a gida tare idan Aminu baya gida. Yau ma kamar kullum ya ci wanka ya sha kyau. Shadda ce ash a jikinsa, ya sha hula, gashin gefen fuskarsa ta kwanta luf. Abin sha'awa. Yana gyara hularsa ya zauna a kan tebur tare da murmushi. Ta kalle shi ta ji kamar ta haɗiye shi sannan ta ce, "Wannan wankan duk na matan ATBU ne? Wallah ban yarda ba ni dai." Ya yi murmushi sannan ya ce, "Haba my love, ke kin san cewa duk don ke nake yin wannan kwalliyar saboda ke ce guda ɗaya ta, ke ce ruhina kuma ke ce linzamina. Domin haka ki kwantar da hankalinki, asibiti zan je gun abokina Dr. Ahmad." Ta yi murmushi tana zuba masa abinci. Ya ƙare mata kallo, riga da siket ne fitted a jikinta. Ta zubo da gashinta gefe har baya. Ga ƙamshin turaren wuta da ya game ɗakin wanda ta yi shi. Mata ce matata an sha kyau. Kaman na ƙi cin abincin nan kawai na zauna na cinye ki. Ta yi murmushi sannan ta ɗan gyara fuskar ta ɗan yi murmushi. Ta ce, "Ai duk kai da kaya mallakin wuya ne." Ya ji daɗin maganarta sai dai ya ji wani baƙin ciki ta da ya ƙunsa masa a cikin rai. Tun cewa ba zai iya shiga matarsa yadda yake so ba. Ya dai ci a daddafe sannan ya fice har gate ta raka shi sannan ta dawo. Ta hau tattare dining ita da Amra suna shiga ciki. Shigarsa ofis ɗin Dakta, Dr. Ahmad ya zauna don ya je ya duba marasa lafiya. Dawowarsa suka gaisa ya ce, "Obai ya ne? Sai wani fresh kake yi, an yi aure wato." Aminu ya ja tsaki, "Wane aure? Kai lokacin da ka yi wa ya takura maka za ka nemi ka dame ni?" Nan fa Dr. Ahmad ya hau dariya ya zauna suka gaisa da kyau sannan Aminu ya ce, "Na dawo maganar matata ne. Ta ƙi ta cire tsoron nan Ahmad. Wallahi ina cikin wani hali, gashi kullum sai na kinkimi jiki na je ATBU in ta ganin mata fi sabilillahi sai haɗiyan yawu nake yi. Ina da mata lafiyayya a gida but ban san meye matsalarta ba. Bana son faɗawa kowa matsalar aurena, kai ma dai dan ya zama dole ne. It's too early ace mun fara samun matsala yadda ake yin maganganun nan." Yanayin shi ne cikin ɗacin rai yake masa magana. Dr. Ahmad ya gane inda ya dosa don haka ya ce, Zan ma tambayoyi, za ka ba ni amsa mu ga daga kai ne ko kuma daga matarka. Ya ce, to ina jin ka. Kana jin sha'awa ko kuma ba ka ji? Ya ce ina ji. Kenan kana mafarki, I mean wet dreams. Eh, ina yi. Kana forcing kanka ne wa matarka ne ko kuma da yardarta? Da yardarta don tana ƙoƙartawa. Ya ce ya al'amarin yake faruwa? Kai Ahmad, tsaya na baka labari. Ban son ƙananun tambayoyi. Tana so, tana so ina so, but ban san ko daga ita ne ba ko kuma daga jikinta ne ba. Duk kwata-kwata a bushe take na gaya maka. Babu wani abu a tattare da ita. Haba, haba don Allah ka taimaka mana. Dakta ya ce yanzu na gane matsalar matarka. Ku yi trying fruit. Akwai abubuwa da dama da suke jawowa ka ji mace a bushe saboda rashin fruit, wanda yana babbar illa da matsala da tashin hankali yana kawo barazana a cikin auren mata. Fruit ka ce? Babu wanda ba ma sha daga ita har ni. Kullum, kullum ɗirkar kankana muke yi kamar wasu akuyoyi. Abin ya so ya ba wa dakta dariya, amma ya san in yayi abin zai ɓata wa aminin nashi rai. Ya daure ya ce, ina ga gwara ka kawo matarka mu ga me matsalarta ko? Yanzu na ji magana, zan kawo ta gobe goben nan. Na matsu, na matsu. Nan suka tafa ya masa sallama ya fito. Zai kunna mota dakta ya kira shi, ya tsaya sai gashi ya leƙo. Ya miƙa masa kuma wani magani. Ka ba ta wannan ta sha mu ga kafin goben ya zai kasance. Daga nan zai gane inda matsalar take ta zo idan ta zo. Ya karɓa ya gani. 100% Herbal ne ya ja mota ya nufi gida. Isowarsa ta tarbe shi cikin murna. Suka yi ɗaki don ta ga ya dawo da wuri. Ganin da ta yi ya dawo da wuri ne abin ita ma ya ba ta mamaki. Ita ma sai abin ya ba ta mamaki sosai. Cikin hanzari ya sa hannunsa a aljihu ya ciro maganin ya miƙa mata. Ta karɓa tana kallonsa bai ce komai ba illa ki sha. Gobe za mu je asibiti. Bai ji bayaninta ba ya fice don bai san ta yadda zai fara amsa mata tambayoyinta ba. Tana buɗewa ta karanta akan bushewar mace ne gaba ɗaya yadda ake sha. Tagumi ta yi hawaye na zubo mata. Tana asibiti tana ta salati. Abun har ya kai ga Aminu ya siyo mata magani. Ta ɗauki maganin ta nufi ɗaki. Ta cire biyu ta sha sannan ta koma ta zauna. Shigowa ɗakin ya yi ganin ta yayi ta yi tagumi hawaye na bin idonta. A hankali ya kai zuwa wajenta. Ya gama rarrashinta amma bata ko ƙifta ido ba. Haka suka kwana a ranan gaba ɗaya. Ta kwana da zulumin kada a ce tana ɗauke da wata cuta. Washe gari ƙarfe 10 ta musu a asibiti. Kunya ya ishe ta ganin ta san shi sosai, abokin Alamin ne sosai, suna yawan zuwa. A gaban shi ta zauna kanta a ƙasa. Ya ce zan tambaye ki, ki amsa min duk abin da kika ga wani, duk abin da kika sani sannan ki min bayani abin da kike ji a jikin naki da abin da yake damunki gaba ɗaya. Ta kaɗa kai sannan ta sunkuyar da kanta. Gaskiya ba za ta iya buɗe baki ta ce ga abin da yake damunta ba. Gaskiya ko mijinta ba za ta iya faɗawa ba balle abokinsa likita. Ke muke sauraro, ni babu abin da nake ji. Ba ki taɓa samun problem ba ta ƙaiƙayi ko kuma ciwo ko kuma white discharge? Ai ban taɓa ba. Zuciyanta na faɗi.
Na faɗuwa domin ta tsorata sosai har kar ya ce mata ma ita dai ƙarya take. To shi kenan, tunda babu yanzu zan ba ku shawarwari don wanda zai taimaka muku ne zan taimaka muku ne. Amma da zarar kin ji ba daidai ba ki gaya masa ya zo shi kuma ya same ni sai ya gaya mini ya ake ciki. Ku canja position na kwanciyarku. Akwai su doggy style, open lap, dance validation, pretzel. Ya lissafo musu dai abubuwa kala kala da dai sauransu ya ce musu gaba ɗaya. Ki duba Google ki yi browsing sai ku gwada. Ku canja position sannan kuma ki dage da shan fruit musamman ma kankana. Kar ki yi garaje da su. Ki kiyaye tsaftar jikinki. Kanta a ƙasa don kunya take ji kamar ta nutse a ƙasa. Suka yi mishi sallama suka fice. A hanya ya tsaya ya jido musu fruit. Ta rasa yadda za ta yi gaba ɗaya wani zuciyan ne yake ce mata ta kira Adda amma kawai ta haƙura. Ko da suka je gida cikin ɗaki ta shige kawai ta kwanta. Rayuwa haka ta ci gaba da yi wa Amira ɗaci. Tsafta iya tsafta ga girki da take cika shi da shi mai ƙamshi da daɗi. Tun Alamin yana ganin yadda suke cika firij ɗinsu da fruit kala kala. Babu irin position ɗin da bai je ya koyo ba don ya samu ya ji daɗin rayuwarsa amma abu ya gagara. Tuni Amira ta fara ganin sauyi sosai. Baya son dawowa da wuri shi da yake dawowa 8 na dare sai gashi yana dawowa 11. Tun ba ta damuwa har ta fara gashi ya rage zama su yi hira gaba ɗaya. Kullum yana riƙe da waya yana WhatsApp. Akwai randa ta same shi take roƙonsa ko akwai abin da take masa. Kuka take masa sosai. Ya yi shiru ganin za ta takura masa ne washe gari ya kawo mata albishirin ɗin ya biya mata hajji. Ta yi farin ciki ba laifi, farin cikin da ba ta taɓa misalta kanshi ba tana ta kuka. Ba ta taɓa tsammanin za ta je hajji ba a rayuwarta. A satin ya kai ta gida ita da Amra. Adda ne ta ga tsantsar ramar da ta yi. Tuni ta rufe ta a ɗaki tana lallaɓarta ta gaya mata ko akwai abin da yake damunta. Amma haka Amira ta rufe ido ta ce ita babu abin da yake damunta, babu komai. Yadda ta ganta ne ya sa Adda tunanin ko ciki ne da ita. Ga uban duhu da ta yi wuyanta duk ya yi sarƙa. Idonta ya fito ƙulu-ƙulu hankalinta dai ya tashi. Amma da ta janyo Amra ta tambaye ta da wayo ta gaya mata me yake damuwa a gidan nasu. Ta ce dai suna zaman lafiya sosai. Ganin bata yi niyyar faɗa mata abin da take so ta ji ba ta saka mata wa'azi sosai. Ta gwada mata mahimmancin haƙuri sannan ta ce mata ni ma za mu je hajji da dadinku. Kin ga sai mu haɗa hanya kenan. Na ji daɗi wallahi. Kin ga Allah ya yi za ki je hajji ta hanyar mijinki. Ta ji daɗi sosai nan ta ji duk wani baƙin cikinta yana yayewa. Za ta kai wa Allah kukanta. Dare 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 ya zo suka tafi. Amma Adda ta hana a tafi da Amra. Dadi ma ba su same shi ba. Jirgin farko na mahajjata suka samu suka bi. Dadi da Adda da Amira. Amra kuma aka miƙa ta gidan kakarta. Tuni ta tattare hankalinta da nutsuwarta ta bautawa Allah yadda ya kamata. Ta sauke farali suna waya amma ba sosai ba. Daga baya ma wayan ba sa samu ma ya ɗauka. Dawowa gidanta ta sauka kwanansu 33 ta dawo cikin gidanta ta sauka. Ciwon ƙafa da ciwon baya kamar ta yi hauka. Don haka ta miƙe sai bacci. Duk da cewa sun Sun gaya masa amma bata lura da shi ba, zamanta ta yi a ɗaki tana bacci. Amma ta lura da gyaran gidan yadda aka yi, an gyara gidan. A ranta kuwa cewa ta yi, Allah sarki, ya yi ƙoƙari, ita da kanta watanta bai fi 7 ba da auren zuwa tarewa a gidan shi, amma kuma har ya ce gidan ya tsufa ya gyaggyara mata ko'ina. Da yamma ta miƙe ta yi wanka, ta yi brush, ta sanya dogon hijabinta da kuma jallabiya. Kanta ta saka ribon, cikin kicin ta nufa domin ta ɗaura abinci. Ji ta yi an buɗe babban gate, motoci na shigowa. Ta yi tunanin ko 'yan barka da dawowa ne daga dangin Al'amin, sai dai ta ji sai ta buɗe labulen ta leƙa. Ga mamakinta motoci ta gani, Benz Benz da Range Rover da suka shigo ana guɗa. Ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Oh, ko su waye waɗannan? Sun zo ne su karɓi tsarabarsu. Irin wannan ƙoƙari har da guɗa haka." Komawar da za ta yi ne ta windo ta ga wani gini a baya an yi shi sabo. Da sauri ta buɗe labulen, duk da mamakinta sabon gini ta gani. A iya saninta har kafin ta tafi aikin hajji gurin fili ne. Ga shi yanzu kuma ya dawo gida sabo fil. Gabanta ya yi dim ya faɗi, ba ta san lokacin da ta saki labulen ba ta nufi hanya ƙofa. Tana ƙoƙarin buɗewa ne ta ji guɗa. Buɗewan da za ta yi ta ga wata mata tana murmushi, cikin sanyin murya take cewa, "Uwar gida, uwar gida, ranki ya daɗe amarya. Mun kawo gashi mun kawo miki amarya." To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.